Shine mai girma wato hakimi kuma Yariman Gombe. Yariman Gombe, kamar yadda na faɗa a huɗu ba, Allah ya ji kansa da rahama, mutum ne da mutane suka ɗauke shi uba. Ba wai kuma ɗaukansa uba da aka yi ba, ya yadda cewan shi uba ɗin ne, saboda ya rungumi abun da uba yake runguma. Ya rungumi al'umman hannu bibbiyu. Na farko dai ga rashin girman kai, yana da tawazi'u. Na biyu ga yawan haƙuri. Na uku ga shiga lamuran mutane. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairu. Muminin da yake shiga cikin mutane, yake cakuduwa da su, yake haƙuri da cutarwansu, ya fi muminin da baya shiga cikinsu ya cakudu da su, balle kuma ya yi haƙuri da su. So wannan ta haifar masa da wato wani kima a wannan gari na Gombe, ta yanda abubuwa da yawa in suka taso sai a ce a tafi wajen Yariman Gombe.
Wurin hukunci al'umma sun aminta duka ɓangarori.
In yayi hukunci al'umma sun aminta. Shi yasa na faɗa a huɗu ba, na ce ya tafi, wane ne makofinsa, wa zai shiga cikin takalmansa? Sannan kuma a lokaci guda malamai da alƙalai su shirya, domin akwai abin da ya tare da yawa na sulhu da na hukunce-hukunce da yake yi, wanda asali za ka ga kai wani lokaci ni ɗin nan bai fi kwana 3 kafin ya rasu ba na tura masa wani kes, amma ba su je ba. Kafin su je kuma Allah ya masa rasuwa. To irin wannan kes ɗin sai kaga ƙarshe an koma sai kotu wajen alƙalai, ashe akwai abin da ya tare. To ƙalubalen shine waye uban da zai shiga cikin wannan takalman ya ɗauki ya rungumi wannan ɗawainiyan da shi Yariman Gombe yake yi. Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, malamai sun haɗu da aiki wajen ƙarin sulhu da zai koma zuwa gare su, saɓanin inda yana nan wajensa za a je. Haka kuma kotuna, alƙalai su ma ayyuka za su ƙaru musu, saboda akwai cases da yawa da yake kashewa wanda da asali kotu za a tafi, sai a ce a je wajen Yarima. Allah ya ci kansa.